ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى معشر الصائمين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فامتثلوا أوامر ربكم واجتنبوا نواهيه واحذروا الهوى ودواعيه. ‘Yan uwa masu albarka da daraja, a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 2 shekara ta 2026, ita ce huɗuba ta 303 a bisa wannan mimbari na masallacin babban sahabi Mus'ab ɗan Umair da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City. Matashiyar wannan huɗuba ta yau shine alaƙan watan Ramadana da addu'a da kuma wasu ladubba da hukunce-hukunce wanda suka shafi yin addu'a ɗin kansa. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman taimakonsa da neman gafaransa da neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu, lallai wannan huɗuba tana kira gare mu, ya ku bayin Allah, mu sani cewa lallai ba makawa dukkan ɗan adam dole ne yana buƙatan taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mafi ƙarfin hanyar da ɗan adam zai samu taimako wurin Allah shine mutum ya zamto cewa yana da kintsi na yin addu'a ga Allah, wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin addu'a ita ce aminci ga dukkan wanda yake cikin tsoro. Addu'a ita ce mafaka ga duk wanda yake cikin matsuwa. Sannan kuma addu'a ita ce abin da take tunkuɗa bala'i kuma ta magance shi. Addu'a ita ce kaɗai abin da take hana saukan musiba, ko kuma idan musiban ta sauka, Allah na amfani da addu'a wurin ɗauke ta ga bayinsa. Addu'a ita ce abin da Allah Maɗaukakin Sarki yakan amfani da ita ya sauƙaƙa musiba idan da za ta sauka da tsanani, sai ya maida ta ta zamto da sauƙi ba kamar yadda take a karan fari ba. Lallai addu'a ita ce takobin dukkan wani mumini. Wannan ya sa Alƙur'ani ya kira ba dare ba rana akan mutane su rinƙa yin addu'a. Kai, Allah ta'ala ma bai gushe ba har sai da ya alƙawarin sai ya yi narko na azaba ga duk mutumin da baya addu'a yana roƙon Allah. Domin hakan yana nuni zuwa ga cewa kamar mutum ya wadatu ne zuwa ga kansa. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cikin Suratul Ghafir, yake cewa kuma Ubangijinku ya ce ku ambace ni, bi ma'ana ku kiraye ni, ni alƙawarin zan amsa muku idan kun roƙe ni. Lallai waɗanda suke yin girman kai, in ji Allah ta'ala, wurin bauta mun, bi ma'ana ba sa roƙona, to da sannu zan shigar da su wutan jahannama suna matsayin ƙasƙantattu. Ya Allah, kai mana tsari. Don haka addu'a, ‘yan uwa, hanya ce ta annabawan Allah da nagartattun bayi. Lallai addu'a abin yi ne a lokacin tsanani da ma lokacin yalwa. Ana yin addu'a a lokacin wadata da lokacin kunci. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa addu'a ita ce ma ibada kacokan. Ya ku ‘yan uwa masu imani, lallai azumi da addu'a suna da alaƙa mai girma, ibadu ne guda biyu masu girman gaske wurin Allah. Suna da matsayi a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sannan kuma a tsakanin azumi da addu'a a Musulunci suna da alaƙa mai ƙarfi, alaƙan da ba sa rabuwa. Dalili kuwa shine azumi da muke yi dalili ne da ke sa Allah ya karɓi addu'an bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin da Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadithin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku, ai bi ma'ana nau'ukan mutane uku, ba wai ana nufin ɗaya, biyu, uku kaɗai ba. Mutane uku addu'ansu karɓaɓɓiya ce wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farkon su cewa yi da'awatu sa'imi, addu'an wanda yake azumi, kar kai shakka Allah zai amsa. Sannan wa da'watul mazlum, sai addu'an wanda aka zalunce shi. Wa da'watul musafir, sai kuma addu'an mutumin da yake matafiyi ne.
Waɗannan mutane uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana tabbas addu'an waɗannan karɓaɓɓa ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da ya zo buɗe baki a yayin da ya azumi, yakan yi addu'a ce: "Dhahaba dhama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Ishin ruwa dai ya tafi, bi ma'ana an gama azumi, an sha ruwa, sannan kuma jijiyoyi sun farfado, kuma Allah da lada ya tabbata wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito, Malam Nasiruddin Albani kuma ya hassana hadithin. Don haka ya zama wajibi, ya ku yan uwa, akan dukkan wani wanda yake azumi, to ya nace da yin addu'a wurin Allah mai yawan kyauta da ƙari. Ya ku bayin Allah, lallai duk wanda yake roƙon Allah, to wallahi ku sani ba zai taɓa taɓewa a rayuwarsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum musulmi wanda zai roƙi Allah da roƙo wanda a cikin wannan roƙon nashi addu'an babu saɓon Allah. Don wasu zaka ji abin da suke roƙon Allah zunubi ne a cikin addu'ansu, to Allah baya son wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙi Allah ba tare da akwai zunubi a cikin abin da ya roƙi Allah ba, kuma ba tare da akwai yanke zumunci a cikin addu'ansa ba, to Allah ta'ala zai ba shi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku idan ya yi addu'a. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai Allah ya amsa mishi abin da ya roƙan ya zamto shi aka bashi, abin da ya roƙa ɗin ya zamto shi aka bashi. Na biyu, ko kuma a kawar mishi da wani cutarwa kwatankwacin wannan. Mutum la'alla ya roƙi dukiya, sai Allah kuma ya ga gashi ya kaddara zai kwanta rashin lafiya, jinya har mutuwa. Maimakon dukiya sai Allah ya bashi lafiya. Kaga dukkanin wannan arziki ne. Shi yasa mai yin addu'a baya nadama, mai yin addu'a kuma baya asara. Sai abu na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba mai addu'a shine Allah ya taskace ma mutum lada kwatankwacin abin da ya roƙa, sai ran alkiyama a bashi. Mun sani kuwa cewa wal akhiratu khairun wa abqa. Abinda Allah zai baka ran alkiyama shi yafi alkhairi, kuma abinda Allah ke bayarwa ran alkiyama baya karewa. Ya ku yan uwa, ku sani cewa lallai dukkanin wanda ya addu'a to lallai ya dace da alkhairi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa mai addu'a ana bashi ɗayan uku, da ya gama waɗannan bayanai kamar yadda kuka ji, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi: "Idan nukthiru, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aiko idan haka ne za mu yawaita addu'a, bi ma'ana Allah zai gana ci wurin yawan addu'an mu." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Allahu aktharu, Allah shi ya fi ku yawan abin da zai ba ku." Bi ma'ana ba za ku taɓa iya ƙarar da abin da ke wurin Allah ba, ku yi ta roƙa ɗin, Allah ta'ala zai ba ku. Dama ya faɗa ce kulla yaumin huwa fi sha'an, kuma shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ya Allah, ka azurta mu da dacewa da addu'a. Ya ku bayin Allah, lallai ku sani ɓangare na biyu shine lallai addu'a tana da wasu ladubba da shari'a ta gindaya ta shimfiɗa su, wanda ake so dukkan mutumin da yake musulmi ne ya kiyaye waɗannan ladubba da waɗannan hukunce-hukunce, matuƙar yana so Allah ya karɓi addu'an shi. Saboda ta yiwu bawa zai ta cewa na yi ta roƙo ne, ta roƙo ne, ta roƙo, ban ga komai ba. Kila kana cikin ɗayan aji ukun can ne, la'alla an taskace maka sai a lahira, la'alla an kankare ma zunubanka da ita, la'alla an maka jinkiri zuwa lokacin da ya fi zama maka alkhairi, ko kuma la'alla matsalan daga wurinka ne, kai ne baka yi abin da za a karɓa ba. Saboda akwai abubuwan da suke hana karɓa addu'a kamar yadda za mu ji su a gaba kaɗan. Don haka daga cikin ladubba da hukunce-hukunce shine kasance abu na farko, duk wanda zai roƙi Allah ya roƙi Allah da tsarkin zuciya, ya roƙi Allah da jin cewa Allah ne yake roƙo kuma domin Allah yake wannan addu'a. Saboda duk wanda ke yi shakka game da abin da Allah zai iya yi, to Allah zai iya barin shi da abin da ya roƙa kuma ba zai taɓa cin nasara ba. Don haka nan mutum ya sani cewa babu mai biyan masa buƙatu idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka sai ka kaɗaita shi shi kaɗai da roƙo. Ko da a ce roƙo ne wanda take, don roƙo kala biyu ne, akwai du'a wa ibadatin wanda Allah kaɗai ake ma, kuma Allah ya tsara ga abin da za a faɗi. Akwai addu'a wanda roƙo wanda ya kama ya halasta, ya halasta ba ya kamata ba, kuskuren tuntuɓan harshe ne. Roƙon da ya halasta kai ma ɗan uwanka musulmi wanda zai iya yi maka, ya zamto na farko wanda zaka roƙa ɗin nan yana raye ba matacce ba ne shi.
Na biyu, ya kasance yana halarce, zai iya jinka. Na uku, an yakuna qadiran, zai iya maka abin da ka nema. Ba za ka roƙi mutum abin da Allah kaɗai ke yi ba. Kamar ka ce mutum ya baka haihuwa, ɗan adam bai sai baka haihuwa ba sai dai Allah. Hatta arziki Allah ke ba da sa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To idan mutum zai roƙo, hatta irin roƙon da Allah ya halasta mu yi ga junanmu, inda yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ko irin wannan roƙon ne, kafin ka roƙi mutum je ka roƙi ubangijinsa. Idan Allah ya kaddara zai ciyar da kai, sai kaga kafin ka wahala ma kana fara magana ya baka. Ko kuma in ya hana ka, hanawan shi sai zama sanadiyan da wani zai tausaya maka ya biya maka bukatan, Allah sai kawo maka mafita. Saboda haka yan uwa mu sani, mutum ya zamto addu'a ya yi ta don Allah shi kaɗai kuma ya tawassuli. Allah ta'ala ke cewa fad'ullaha mukhlisina lahuddin, ku kirayi Allah ku roƙe shi kuna masu tsantsanta addini a gare shi. Don haka mu sani ƙarƙashin wannan, duk wanda ya roƙi wani mayyitan, wanda yake matacce, aw ghaiban, ko wanda baya nan, ko da yana raye, mutum zai faɗi sai ya kira sunan mala'ika ko ya kira sunan annabi ko ya kira sunan malaminsa ko shehinsa ko waliyinsa, wannan baya cikin shari'ar musulunci. Wannan wanda zaka kira malakan aw jinnan, ya zamto mala'ika ne ko aljani, fi hali rakha'in, a lokacin da kake cikin walwala ka kira shi, aw shiddatin, ko lokacin tsanani, duk wanda ya haka malamai suka ce faqad ashraka iyadhan billahi ta'ala. Duk wanda zai kira wani Allah a lokacin da wani abu ya same shi a abin da Allah ke yi, to wannan yayi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mana imanin. Sai abin da ya shafi ladabi na biyu shine yawan maimaita addu'a. Kar ka yi so ɗaya ka bari. Ko nan makarantar boko da kake so ka samu babban ofis a wancan babban garin, sai da kai makarantu matakai daban-daban, kai ta tara kwalaye, ka je can kai course, ka je can ka biya, ka je can kai kaza. To Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatan ya ga kana yawan maimaitawa, don wannan zai nuna gaskiyanka da muhimmanta abin da kake nema. Sannan kuma ka samu naciya a cikin addu'a. Kar kai so ɗaya kawai ka ce to ai mun yi ba mu gani ba. A'a, abin da kake nema a wurin shi ba ɗan adam ba ne, kuma ba ƙaramin abu ba ne shi. Don haka malamai suke cewa Allah ta'ala yana son mutumin da ke maimaita addu'a da naciya wurin addu'a. Hadithi ya tabbata daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance idza da'a da'a thalathan, idan zai addu'a yakan maimaita addu'ansa har sau uku. Wa idza sa'ala sa'ala thalathan, in zai roki Allah wani abu yakan roki Allah wannan abun har sau uku yana maimaitawa. Imamu Muslim ya ruwaito wannan. Sannan yana daga cikin abin da ake so a gare mu, mu buɗe addu'anmu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa kirari da yabo a gare shi, sannan kuma da roƙon tsira da aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka buɗe addu'a da wannan, haƙiƙa ka buɗe ta da abin da Allah ba zai tozarta addu'anka ba, domin lallai in mutum ya zo ƙarshe kuma malamai suka ce ka sake rufewa da godiya da yabo ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana so mutum ya saba ma kanshi da yin addu'a a lokacin walwala da lokacin da yake na damuwa ko cutuwa, saboda da yawan mutane ba sa roƙon Allah sai idan sun shiga matsala. Kai ka ce Allah bai cancanci a tuna shi a lokacin yalwa ba, alhalin shi da kansa yake faɗa cewa idan ma aka gode mishi a lokacin da ya kyauta to yana ƙarawa. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka mu sani yan uwa, ba addu'a da muke gani ba wai kamar magani ba ne wanda sai musiba ta sauka sai a sha. Ba ka ganin mutum yana shan magani sai ya kama rashin lafiya. To ita addu'a ba haka take ba. Dan da yau mu za ka ji in sun ce a sama addu'a, to galibi suna cikin matsala ne, ba wai sun samu wata ni'ima ce suke so a taya su gode ma Allah a kanta ba, wanda wannan kuma kuskure ne, magabata ba haka suka kasance ba. Yan uwa, mai iya ƙoƙari duk addu'an mai zamto yana da alaka da Allah subhanahu wataala a kowane lokaci, bawa ya zamto baya guje ma Allah. Mu sani daga cikin ladubban addu'a, ana so ka yi addu'a hankalinka yana kan abin da kake roko. Kar ka zo kana addu'a kana danna wayarka, wani ma yana tasbihi kuma yana chatting. To wanne kake cikin biyu? Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ga muhimmantawa ka yi addu'a da zuciyanka a halarce. Na tabbatar da cewa ko mahaifinka ne, inda kana da tarbiyya, Ba za ka zo kana neman abu wurin shi kuma kana sosa kai ko kana surutu ko hankalinka na wani wuri, kuma ya ɗauka cewa ka girmama shi ko kuma ka girmama abin da kake nema a wurinsa ba. Wannan yasa ake so ka yi addu'a na farko zuciyanka na halarce akan abin da kake roƙon Allah. Abu na biyu shine raf'il yadaini, ana so ka ɗaga hannuwanka yayin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunyan bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi, sannan ya sauke hannun ba tare da ya biya masa wannan buƙata ba. Allah ya ce ina jin kunyan haka, saboda Allah mai karamci ne. Sannan a cikin addu'a ana so ka bayyana ƙasƙancin kanka a wurin Allah, ka nuna ma Allah kai ba kowa ba ne kuma kai ba komai ba ne, sannan kuma ka nuna buƙatunka cewa in ba shi ba, ba wanda zai maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi addu'a yarfa'u yadayhi fi du'a, yana ɗaga hannuwansa guda biyu yayin da zai roƙi Allah. Wal wudu, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi alola idan zai yi addu'a. Wastiqbalul qibla, sannan yakan fuskanci alqibla. Ku sani ya ku yan uwa, daga cikin abin da ake so mai addu'a yayi shine ya haɗa addu'an shi da wasu dalilai da ke sa a karɓi addu'a ɗin. Akwai abubuwan da suke kaman kamun ƙafa ne wurin neman shigan addu'a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman mene? Kaman yin tawassuli bi asma'illahi wa sifati. Ka yi tawassuli da sunayen Allah wanda suke ingantattu. Ba a sanya ma Allah suna sai abin da ya sa ma kansa suna da shi, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya sanya, ya ambaci cewa wannan yana daga cikin sunayen Allah. To dukkan waɗannan sunaye da suka inganta, musamman wanda suke ƙarshen suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa, waɗannan huwa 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 ɗin suna daga cikin waɗanda in kai addu'a da su, malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana sa a karɓi addu'an bawa. Allah ka datar da mu. Sannan yin tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar yin wani aiki na ƙwarai, kamar ciyar da dukiya, ciyar da mai azumi, taimakon marayu, sadar da zumunci da 'yan uwanka, karatun Ƙur'ani idan baka da kuɗin ciyarwa. To idan ka yi kana iya tawassuli da shi, shine kamun kafa da abin da Allah yake so yadda da shi. Ba a yin tawassuli face da abin da shari'a ta yadda a yi tawassuli da shi. Don haka wanda ya tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa da ayyukansa na ƙwarai, hakika Allah yakan karɓi addu'ansa ya ku ‘yan uwa. Sannan daga cikin dalilai mafiya girma wanda suke sa karɓi addu'a, wanda ni dai a tsorona Allah ya sa ba shine dalilin da ya sa a yanzu ba a karɓan addu'o'inmu ba, shine wato cin halal da nisantan haram, wanda wannan kusan ya zama ruwan dare gama duniya. Ba manyanmu ba, ba ƙanananmu ba, ba shugabanninmu ba, ba mabiyanmu ba, ba ƙananan 'yan kasuwa ba, ba manyan ba. Galibi wannan ya zama wata ɗabi'a wanda har muna ganin idan ba da haram ba ma ba za mu iya rayuwa ba. To ku sani, cin halal yana sa karɓi addu'a, kamar yadda kuma cin haram yana sa a ƙi karɓi addu'an bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a Ka'aba ya yi ƙura, gashinsa ya cakuɗe, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah a wuri mafi daraja, yana kiran Ubangijin da shi ya mallaki komai da kowa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalle shi ya ce anna yustajabu la, wannan to ta ina za a karɓa masa? Ku kalli magana, ta ina za a karɓa mai? Bi ma'ana ba wai Allah bai karɓan ba, amma shi ai ya hana ta, ya yake so a yi a karɓan mai addu'an nashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi mamaki saboda sun san Allah ta'ala ce amman yujibul mutarra idza da'a. Amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin da yasa Allah ba zai karɓi addu'ansa ba, ya ce abincinsa haram, tufafinsa haram, iyayen sun ciyar da shi da haram, to ta ina Allah zai karɓa? Sun toshe dukkan hanyoyin da Allah ke yin rahama da sanadiyyansu. Yan uwa, cin halal yana sa karɓi addu'a, sannan kuma nisantan harani, cin halal yana sa karɓi addu'a, nisantan halal, faɗawa haram yana sa Allah ya bar mutum da addu'an shi, sai mutum ya tai Allah bai kula ba. Ku sani ya ku yan uwa, daga cikin abin da ake so tare da mu, idan ka tashi addu'a, kar kai addu'an da abin da yake zunubi ne ko yanke zumunci a ciki, kuma kada ka wuce iyaka wurin yin addu'a ɗin nan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa du'u rabbakum tadarruan khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai san masu wuce iyaka a cikin addu'a da yin zalunci akan wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin da Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi, yake cewa lallai zai kasance a cikin wannan al'umma tawa wasu mutane da za su zo suna wuce iyaka a cikin abin da ya shafi alola da kuma yin addu'a. Mutum ya zo yana addu'a da abin da ƙetare haddi ne na shari'a. Daga cikin ladubban addu'a, ‘yan uwa, Shine mutum ya yanke ma ransa cewa Allah ya karɓi bukatunsa, kuma kar ya rataya addu'an shi da cewa in Allah ya ga dama ya mishi. Wannan kuskure ne, mutum ya ce Allah ya mun in ya so, in Allah san ina so zai mun, ko in ya dace da ni zai bani, Allah kai mun kaza in ka so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, domin ya ce la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in shi't. Kada ɗayan ku ya zo addu'a ce Allah kai mun gafara in ka ga dama, Allahumma arhamni in shi'ta, Allah kai mun rahama in ka ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗai kar ku kuskura ku yi wannan, dan Allah sai nuna maka shine mai ganin daman ya ƙyale ka. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Ƴan uwa, daga cikin ladubban addu'a shine kar kai gaggawa jin cewa dole sai amsa maka lokaci kaza, ko kana ga idan ba amsa zuwa lokaci kaza ba kai ka shiga matsala. Ubangijin ka fi ka sanin alkhairi, kuma ya fi ka sanin lokacin da ya dace da alkhairi a gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu yustajabu lil abdi, Allah ba zai gushe ba yana karɓan addu'an bawa idan ya roƙe shi, malam yaɗu bithmin, matuƙar bai yi addu'an nan da saɓon Allah ba, au qati'ati rahimin, ko bai addu'an shi babu yanke zumunci, wa ma lam yasta'jil, kuma matuƙar mutum bai gaggawa ba. Duk wanda ya gaggawa sai Allah ya bar shi da gaggawan shi, saboda kaman mutum na ce ma Allah ba haka nake so ba, ni gasar raina. Allah ko ai ba za ka sa mai sharaɗi ba, ko mahaifinka kam ai ba ka mai sharaɗi ba, in dai akwai tarbiyya da sanin ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene gaggawan da kake nufi a cikin hadisin nan da kace matuƙar mutum bai gaggawa ba za a amsa masa addu'a? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya qulu qad da'awtu, mutum zai rinka cewa na yi addu'a, wa da'awtu, na maimaita na yi, falam yastajibu li, falam yastajibu li, amma gashi ba amsa mun ba. Sai mutum ya gaji, ya ji ya kasa da yin addu'an, waye da addu'a, sai ya kyala addu'a ya daina yi. Yan uwa, daga cikin ladubba da ke sa karɓi addu'a shine sassauta murya a yayin da mutum yake addu'a ba tare da ɗagawa ba, ma'ana yin addu'a da murya tsaka-tsaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbansa a cikin hadithin Imam al-Bukhari da Muslim, ku tausaya makawunanku, wanda kuke roƙon shi ba kurma ba ne kuma ba wanda baya nan ba ne, yana halarce da iliminsa a tare da ku. Lalle kuna kiran mai ji ne kuma wanda yake kusa, sannan yana tare da ku da iliminsa, duk halin da kuke ciki ya sani kuma zai biya. Kuma daga cikin abin da ake so a ƙarshe-ƙarshe mu kiyaye a addu'a shine ka zaɓi lokutan da ake karɓan addu'a, ka rinka yawaita addu'a a ciki. Daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a akwai lokacin buɗe baki, sanda za ka ci abin buɗe bakin ko bayan ka sanya shi a baki, sannan kuma da ranar bayan sallar la'asar ta ranar Juma'a kamar yau kenan, tun daga bayan la'asar har rana ta faɗi lokaci ne na karɓan addu'a. Don haka sai mu yawaita ya ku ‘yan uwa. Sannan ana karɓan addu'a cikin sujada, ana karɓan addu'a a yayin da 1/3 na dare ya saura, kamar ka ce daga ƙarfe 2 na dare har zuwa alfijir ya fito. Sannan ana karɓan addu'a a lokacin da mutum yake yin sahur. Allah ta'ala ce wabil ashari hum yastaghfirun. Sannan ana karɓan addu'an bawa a sanda aka yi kiran sallah kafin a tada iqama, da wasu ɗin ma da yawa daga ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya azurta mu da karɓan addu'o'i a yayin da muka roƙe shi. Lallai ku sani, da addu'a alkhairi ya tabbata ga duk mutumin da ya luzumci yin addu'a wanda ta tara muhimman abubuwa masu yawa, kuma wanda suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su kuma suna da muhimmanci musulmi ya rinka yin su, kamar faɗin Allahumma inni as'aluka min khairi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajili ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajili ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Wannan addu'a ce da ta ƙunshi dukkan alkhairi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yin addu'a faɗin Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a ƙarshe ya zama wajibi daga cikin abin da za a ambata shi a irin wannan yanayi shine addu'a. Mu sani idan mutum na azumi ba a dawo da addu'an shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ba a dawo da addu'ansu. A cikin su sai ambaci mutumin da yake azumi har sai idan ya ajiye azumi din. Daga cikin mutum na biyu wanda ba a dawo da addu'ansa shine mutumin da aka zalunce shi sai ɗaga hannu yayi addu'a. Mutum na uku shine wanda yake cikin halin tafiya. Mutum na huɗu shine ɗa ya yi ma mahaifinsa. Mutum na biyar mahaifi ya ma ɗansa.
Mutum na shida shine mutumin da ke cikin matsuwa da tsanani na rayuwa, Allah ya alƙawarin zai amshi addu'an wannan mutum. Addu'a ta bakwai wanda ba a dawo da ita shine faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Idan kana yawan wannan addu'a, duk abin da kake nema wurin Allah subhanahu wata'ala zai zamto cewa Allah ta'ala ya karɓan maka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'ahu al-aswat, yujibu man da'a fayakshifu as-su' wa yuqilu al-atharat wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. ‘Yan uwa, a ƙarshe, kamar yadda a kullum ake kira zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira akan tausaya ma mutane da taimakon su asalin wato a cikin abin da ya shafi rayuwa baki ɗaya, musamman a watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu jin kan mutane su Allah ne zai ji kansu da kansa. Irhamu man fil ard, ku tausaya ma, ku ji kan wanda suke doron ƙasa, bi ma'ana bayin Allah. Yarhamukum man fis sama, wanda ke sama shine Allah zai ji kanku ya muku rahama ya tausaya muku. Wannan kira ce galibi a farkon Ramadan akan taimaki mutane, amma idan Ramadan ta fara nisa kamar yanzu mutane sukan yi rauni. Ya dace ga duk mai neman rahama wurin Allah ya ƙoƙari ya ciyar iya abin da Allah ya bashi. Ba mamaki wannan ita ce Ramadanan mutum ta ƙarshe a rayuwarsa, ba za a yi wata tare da shi ba. Kai ƙoƙari ka yi abin da ka san kyautatawa ne ba tare da gajiyawa ba, sawa'un wannan sauƙaƙawa daga gwamnati ne ko daga ɗaiɗaikun al'umma ne, abu ne wanda ya dace ya cancanci cewa a tunatar a kansa a koda yaushe kuma a kira zuwa gare shi. Abu na ƙarshe shine mun buɗe fara aikin faɗaɗa masallacinmu da samar da masallacin mata da azuzuwa. Mun fitar da tsari akan muna neman mutane 1000 da za su ba mu naira 50,000 50,000 domin tara naira miliyan 50 a matsayin abin da za mu tunkari wannan aiki da shi. Alhamdulillahi, an samu waɗanda sun fara, wasu ma har sun wuce adadin da ake nema na a bayar ɗin. Don haka muna shelanta ma al'umma na kusa da na nesa, duk wanda yake da ra'ayin ba da gudunmuwansa a wannan aikin alkhairi, to ƙofa a buɗe take kuma an riga an fara. Muna kuma kira ga duk wanda yake da hali na ya taimaka ya zo ya gina mana wannan wuri gaba ɗaya, tunda a koɗin da Allah ya sa suke haka ɗin, to muna fatan da Allah wanda suke da hanya da irin waɗannan mutane ko kuma su kai tsaye idan sun ji mu da su taimaka su ba da gudunmuwa wurin gina wannan wuri. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir li kulli jami'i mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.